Allah ya ba mu nasara mun kama a wasu gungun 'yan fashi da makami wanda ake zargin su da haurawa da shiga gidajen mutane suna musu fashi da makami, kuma inda muka kama su, ku zo nan. Akwai Umar Adamu wanda ake wa lakabi da Jankai. Ina Jankai? Zo nan. Ɗan shekara 20, da Hamza Lawal wanda ake wa lakabi da Sho, ɗan shekara 19, da Abubakar Ismail ɗan shekara 22, da Isa Usman ɗan shekara 22, duka suna zaune a unguwar Farin Yaro cikin birnin Katsina. Waɗannan yara da kuke gani, waɗannan makamai da kuke gani, wannan wuƙa kun ganta sharɓeɓiya, da su zarto har da su diga, da torchlight da kuke gani manya-manya har wajen guda uku. Waɗannan duk lokacin da muke gudanar da bincike aka samu a inda suke ɓuya. Sannan waɗannan cable da kuke gani na transformer, ga su nan duk an gutsutsura su, an gutsutsura su, an same su a hannunsu a cikin buhunhuna. Abin da ya faru shine, a wani lokaci a cikin wannan wata da muke ciki, sun shiga gidan wani bawan Allah wanda ake cewa Aminu Alake a unguwar Ƙofar Guga, inda suka yi mishi fashi da makami, suka ɗauke masa babur da janareto da sauran kayayyaki na gida, kuma asirinsu ya cika kuma aka kama su. Kuma lokacin da jami'anmu suke gudanar da bincike shine Allah ya ba mu sa'a waɗannan sauran kayayyaki aka samu a hannunsu. An sami ƙatin-ƙatin ɗin buhunhuna waɗanda aka samu waɗannan waya da na nuna muku, kebul, an samu zarto, an samu wuƙa da almakashi da manya-manyan fitilu na torchlight, kai hatta da irin abin da ake rufe fuska ɗin yadda kar a gane mutum, suna da shi wanda suke amfani da shi, da sauran abubuwa kamar su diga wanda yake za su iya huda katanga su shiga. Sun daɗe suna damun al'ummar cikin birnin Katsina da sace-sace, kuma Allah ya tona asirinsu, dubunsu ta cika. Dama mun sha faɗa cewa waɗanda suke aikata ayyukan laifin nan ba wasu ba ne, yaranmu ne, 'ya'yanmu ne waɗanda suke 'yan gida. Ya sunanka? Ka buɗe baki.
Umar Adamu.
Umar Adamu, shekara ka nawa? Ana maka laƙabi da mai Jan Kai. To za ka iya ba mu labarin me ya faru har aka kawo ku hedkwatar 'yan sanda?
Wata rana ce, ranar muna zaune a cikin
Ɗaga murya.
Muna zaune a cikin unguwarmu, ma'aikata sun zo kame, suna binciken da wanda suka ɗauki mashin. To ni kuma a ranar kuma da abokan nawa garin nan. To a cikin suna binciken kama wanda suka zo binciken wanda suka suka buɗe mu a cikin wani ɗaki wanda abokan aikin su ne.
Suka kama ku.
Suka kama mu ciki tare da wancan kayan.
Waɗannan kayan duk an samu a hannu. To wannan gidan mutum da aka ce akwai shiga, haka ne?
Ni ban da ni.
Da waye da waye suka shiga?
Wannan.
Waɗannan mutum biyu. To ku zo kai, ka zo kai mana bayani. Ka ji abin da Jan Kai ya faɗa. To ya sunanka?
Abubakar Ismail.
Ismail, shekarar ka nawa? A ina kake da zama? Farin Yaro. Me ya faru?
Wata rana ce Muka je tashi, muka je muka ɗauko yin da mashin da janareto, sai ne da radiator, sai ya bani injin da mita ba.
Ɗaga murya kai ma.
Me kuka yi mar da kuka shiga?
A gaskiya lokacin ma da muka shiga, saboda ba mu shiga can ciki ba, kai mashin ɗin muka ɗauka, sai kakin da yake dai zaure su ya koma.
Ku nawa ne kuka je?
Mu shida ne.
Da waye da waye?
Da Abba da Salim da Ismail da Hamza da Ali da Abubakar.
Sai su sauran sun gudu, sai ku uku aka kama su. To shi wancan Jan Kai, me alaƙar ku?
A shi Jan Kai matsayin dai unguwar mai yake shi ma abokin mu.
Ana ɗan fita da shi?
Eh to, gaskiya ranka ya daɗe, ni ban taɓa zuwa aiki da shi ba saboda wannan aikin mashin ɗin ba da shi aka yi.
Wanne ne aka fita da shi?
Eh, gaskiya ni ban taɓa zuwa da shi ba saboda a
Su waye yake fita?
Wallahi ban sani ba, shi ba ma zama yake ba.
Ya sunanka? Na? Hamza. Shekara ka nawa? A ina kake? Me ya faru?
Ka buɗe baki.
Su waye suka ɗauka? Kai da wa da wa?
Sai Abba, sai Ismail.
Da me da me kuka ɗauka?